أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. To, mun yi goron sallah na kusan sati 3 ko wata ɗaya ma. To yau za mu dawo cikin karatu gaba gadi. An fahimci zance? Sannan kuma ina so Allah ya ara mun rakoci. Da yawa cikin 'yan uwa ana kosawa karatun sati ɗayan yayi kaɗan. Za mu ɗauki ko Lahadi mu sa ko tafsiri ko hadisin manzon Allah ko dai abin da ya kamanci haka. Ita makaratun Juma'a za mu ɗauko mata sari na daban mu sa wata fikihu da kuma duk wani abin da ya taso, ita ma za a yi aran gama. Yawwa, to yau ma ga mu gare su. Idan ba ku manta ba, sati ɗaya ko biyu da ya gabata, wani pasto ya zagi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Sannan da zuma huduban da muka yi kusan mun ɗauko tushen ne, shine cewa akwai wani yaro shi ya tunzura wannan ɗin har ya je ya zagi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. To wannan bayani mun yi shi a cikin huduba, no need mu maimaita shi. Amma abin da ya ba mamaki kuma a kansa zan yi magana, hukuncin wanda ya zagi manzon Allah kata an a yanke kashe shi ne, ba wani sassauci kowaye. Wannan jallayi ne da ba a ƙetare shi. An fahimci zancen? To amma yanzu abin da zan yi magana a kai shine wasu da suka yi gayyar soɗi akan annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Yusuf, wai kare ne aka ga a ranar layya ya ruga a guje. Ka ji gayyar soɗi. Dala wa zai yi layya da kare? Mutane sun kama rago suna ta yankawa, kawai aka gara abin nan kare ya ruga a guje. Ka ji gayyar sodi. Ba shi yake nema ba, wa yake neman sa? Wa zai yi suya da kare? To wai sai na ga 'yan izala sun soma baki akan fasto ya zagi manzon Allah. Inna lillahi, kai, alhaya'u min al-iman. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna mimman adraka min kalam inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula iza lam tastayi fasna ma ashita. Yana ga cikin maganganun da mutane suka riska daga cikin maganganun annabawa da suka gabata. Kasa ai sun yi nisa da mu aiko. To kasa tafiya ta yi tafiya, maganganun annabawan yawanci an manta da su. Amma duk da haka akwai maganganun da mutane suka riska, shine iza lam tastayi fasna ma ita. Idan baka da kunya to ka aikata duk abin da ka ga dama. Jiya jiya ba Lawan Triumph ya zagi manzon Allah, ko ba a kasan nan aka yi ba? Eh, shugaban kankaran kaf ya fito ya ce duk abin da Lawan Triumph ya faɗa suna kai shine akidarsu na cin mutuncin ma'aiki da Lawan Triumph ya yi. Shugabar fa, ba wai ƙananan NBBCT ba fa, a shugaban kankaran kaf na izalar Kaduna ya ce a mimbarin manzan Allah, abinda yake ban takaicin a ina, a kan mimbarin manzan Allah ya ce cin mutuncin da Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah, ya ce dukkan su Ahlus Sunna suna kan wannan.
Malaman 'yan izala suka fito suka ba da kariya, suka dinga kai shi gari-gari. Sun da ya ci mutuncin manzon Allah, bari a nuna kafasitinsa a duniya. Aka kai shi Saudiya, ya je har Madina, amma ni na kasa me ya je yi. Lala, me ya je yi a Madina? Gayyar sodi. Kai ka ce mutumin nan ka nakasa duk darajarsa, ka hada shi da arna, ka hada shi da dabbobi, kuma ka fita ka je wai garinsa. To ni na rasa me ya je yi a can. Sannan duk site-site sai da aka kewaye da shi a nuna capacity wanda ya zagi manzan Allah. Yanzu don girman Allah, wani arne in ya fito ya zagi shugaban halitta, ɗan izala yana da bakin maganan da zai fito ya ce Kirista ya zagi manzan Allah? Wallahi bai isa ba, bai isa ba. Saboda haka shi yasa muka ce a toshe wannan ƙofar. Ko ubanka ne ya zagi manzan Allah, a dakatar da shi. Wannan shi ne musulunci. Amma naka a ƙungiya ya zagi manzan Allah, ka ba shi kariya. Wani ya fito ya zagi manzan Allah, ka zo kana ji kai munafiki ne, kai munafiki ne, tantiri number one. Ba yadda za a yi, ko babanka ne. Malam, ina jinjina wa sahabban manzan Allah, ina jinjina wa sahabban manzan Allah. Bijahi Rasulallahi wa sabi jumlatan fanafis kurubi nafisal karɓi nafisa nafisal karɓa nafisa. Bijahi Rasulallahi, alfarman Annabi Muhammadu, wa sahabi jumlatan, da sahabbansa gaba ɗaya, jumlatan wahidatan. Allah ka yaye mana bakan ciki. Mala, sahabbai abin jinjinawa ne. Sai ya ji jininsu suka baya a kan manzan Allah da gaske, ba munafurci. Ko ubansu ne ya taba manzan Allah, to za su dakatar da shi, za su sare kansa. Kaje kaga yaƙin Badar, malam, ɗa yana kwaɗan ya kashe ubansa saboda ya kare rayuwar manzan Allah. Amma wani ya zo ya ci yabanyan manzan Allah, ya bar dogon gemu, ya dangale wando. Za su iya su ci mutuncin manzan Allah duk yadda suka ga dama. Amma idan wani daga waje ya yi wani abu, oh, an zagi manzan Allah, oh. To ya buɗe ƙofa a zagi manzan Allah? Ko kuka buɗe ƙofa a zagi manzan Allah? Haka Dr. Jaki ya ce bai bukatan taimakon manzan Allah, kasan na aka kai masa gudumawa. Kun ɗauka mun manta? Ba mu manta ba, ba mu manta ba, ba mu manta ba. Su Babba Batoro suna nan, suka ce su ma suna kai, suka fito suka yi ta maimaitawa saboda a ci zarafin manzan Allah. A ashe abin naku iskanci ne. Wata yarinya ta zagi manzan Allah, da Dobaro ne ko mai sunanta? Debora. An je an kashe ta. Yanzu wannan ya zagi manzan Allah, sun fito suna papapapapapap feure mere. Kariya ne, ba addini ne a zuciyarsu ba. Wanda yake addini ne a zuciyarsa, ko jatumarsa ne ko uwarsa ne ta zagi manzan Allah, a ranar za su raba gari da ita. Babanka in ya zagi manzan Allah, a ranar ku raba gari da ita da shi. Balle wai wani ƙungiya kuka hada, balle ko wani kuma ɗarika kuka hada. Wanda ya zagi manzan Allah ya fita daga ɗarika, wanda ya zagi manzan Allah ya fita daga musulunci. Ba ni na faɗa ba, gashi nan magabata sun faɗa. Ilam waffaqana Allah wa iyyaka, kai sani, in ji Mala Ashifa, ya ce Allah ya mana gamo da katarni da kai duka. Anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kankaran kaf gaba ɗayan duk mutumin da ya zagi manzon Allah, aw abahu, ko ya aibanta shi, aw alhaka bihi naqsan, ko ya jingina masa nakasa. Akwai jingina nakasan da ya wuce ka ce manzon Allah, ka hada manzon Allah da dabbobi, ka ce yana akwai kwarkwata a kansa. Nasaba daga ina za a fara?
Da mahaifi ake farawa, uwa da uba. In ana maganar nasaba, uwa da uba shine a gaba. Kuka ce to iyayen da suka kawo manzon Allah duniya, kuka ce 'yan wuta ne. Da Allah da Nabi, in ana magana akan ba wa manzon Allah kariya, dan Izala ya fata ya kamata ya fito yayi magana. Saboda haka abin da ya hada mu da kowa a addini Musulunci manzon Allah ne. Abin da ya raba mu da kowa manzon Allah ne. Ba ka zo ka yi siyasa da manzon Allah ba. Lokacin da wani kafiri ko ba dan kungiyanku ba ya taba janabin manzon Allah, to yanzu ka an samu baki magana. Oh! Amma lokacin da a cikin ku wani ya zagi manzon Allah, za a fito a bashi kariya, a girmama shi, a darajanta shi, a bashi award. Lawan Triumph kan ba award suka bashi ba, suka dinga girmama shi. Masallaci masallaci ake kai sa yake hudubar Juma'a, hatta garin nan an kawo shi. Da Allah, wanda ya zagi manzon Allah ya cancanci haka? Kuma abin da yake yi min daɗi, in kuka ce mu ne mu muka nasabta masa ko kariya muka yi masa, a cikinku mu muna magana ne saboda akidar mu daban, ƙungiyar mu daban, akwai gaba tsakanin Izala da ɗarika. To a cikinku 'yan Izala din akwai wanda sun fito sun ce yayi rashin ladabi ga janabin manzon Allah. Akwai wanda sun yadda cewa lallai ya zagi manzon Allah. To ashe tunda a cikin kuma akwai wanda suka ga abin da muka gani, suka ji abin da muka ji, me ya kamata a yi? Alal akalla a nisar da shi, a ja masa kunne. Wannan gurin no area go, ba inda ake zuwa ba ne. Amma kaga inda an yi haka, gobe wani ba zai zo ya fito ya ci mutunci manzon Allah ba. To saboda haka, au nasabihi, ko nasabar manzon Allah ka jingina wa masa wata abin da bai dace ba, au dinihi, ko a bisa addininsa, au hasalatin min hisalihi, ko ka toye wata daraja daga cikin darajojin manzon Allah. Shi wannan sinan ne la'anan ne Lawan Triumph, darajojin nawa na manzon Allah ya ce bai yadda ba. Ai yanzu ma din maganar da ya kawo ya halaka din, ai yana so ya rage darajar manzon Allah ne. Dan an ce manzon Allah an haife shi da shayi, shine ya ce a'a, wannan ai wa iyazu billahi, ya kwatanta kafirai da manzon Allah. Kaga ya rage me, ya toya darajar manzon Allah. An ce manzon Allah an haife shi da kwalli, sai ya siffanta manzon Allah da dabbobi. Ya ce ai a dabbobi ma ana samu. Ka gani ko? Au haslatin min hisalihi, ko mutum ya toya, ya zagi, ya ci mutuncin wata daraja daga cikin darajar manzon Allah da Allah ya bashi. Dala da Annabi, mu dawo. Ko a cikinmu nan aka ce an haifi wani mutum da kaciya, ko kuma a ce a cikinmu nan wata matarsa yanzu ta haifu amma yaron ya zo da kaciya, dala ba abin al'ajabi ba ne? Abin daraja ne, kuma abin al'ajabi ne, abin aje a kalla ne. Tunda mutum 1000 an haife su ba su da shi, mutum miliyan an haife su ba su da shi. Ko a duniyar nan a yanzu a haka aka ce an haifi mutum da kaciya, abin mamaki ne, abin girmamawa ne. Lallai ko Allah ya bashi wata baiwa wanda bai yi mana ba. Ko ba haka ba? Ba wai dan an ce manzon Allah ya zo da shayi ba shi bane kuma Allah ya ce ya an takaita shi akan shi. A Allah zai iya ya baiwa wani bawansa, amma wannan kuma ba shi zai sa darajar manzon Allah ya tawaya ba, ba shi bane. An fahimci zancen ko? Abubuwa da yawa Allah ya baiwa annabawa, sannan kuma daga baya Allah ya baiwa wasu bayinsa. Yanzu hawariyawa fa su ma sun gaji ta da matatte. Hawariyawa, hawariyun. Saboda me? Saboda damfaruwansu da Annabi Isa. Shi yanzu sai a ce Annabi Isa shi kenan, a ya aka yi to shi annabin Allah ne, kuma a ce ga wasu kuma suna tayarwa. Yanzu misali mu dawo, Yanzu Turawa arna nawa ne suke buɗe idon mutum ya makance? Ko ba ku gani ba? Ni ma babana idonsa ya daina gani, na je an buɗe masa. Yanzu shi kenan sai a ce, a to inda haka ne, to ai Annabi Musa bai zama sama, Annabi Isa bai zama ta mu'ujiza ba, tun daga wasu arna ma suna buɗe ido. Ka sai ka ce haka? Lalla kai wani ne dabban ina ne kai? Ko ba ga zancen ba? A wani aikin dabba ne. A wannan shi ma sai ka ce to wannan lallai mu'ujizar manzon Allah ya kai mu'ujiza, wanda har a zamaninsa ga wasu ma wanda ba musulmai ba ma suna yi. Lallai Annabi Isa lallai ya nuna mu'ujiza, wanda mu'ujizarsa har a cikin Nasara wanda suka ga wasu suna yi. Bai zamanto towaya ga Annabi Isa ba don yau an zo a samu wasu arna da wasu likitoci suna buɗe idon mutane. Wancan mu'ujizan ba za ta koru ba. An bai zancen ko? To yanzu akwai asibitocin 'yan kuturu ma, ko kutare ake cewa jami'in su ko? Kutare, akwai asibitocinsu. Yana daga cikin mu'jizar Annabi Isa warkar da kutare. To yanzu akwai asibiti su kutum suna ba da magani sadaure. Sadaure ai shine kuturta din. Duk duniya ba wanda ba shi da wannan cuta, sai dai na wani zai tashi, na wani ba zai tashi ba. Amma yanzu zancen ko? To akwai likitoci masu warkarwa. To shi kenan yanzu wannan zai zama dalili ya kore mu'ujizar Annabi Isa? Yanzu Annabi Musa zai daki dutse ruwa ya fito. To yanzu muna da Turawa ko kuma masanin wannan abin, wani ma Kirista ne, wani ma arne ne, zai iya ya je ya fasa dutse ya cire ruwa. Shikenan sai a ce mu'ujizar Annabi Musa ta koru? Abadan ba za ta koru ba. An bayan zancen ko? Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ya tashi daga Makka ya je zuwa Madina, ya tashi daga Makka ya je Baitul Maqdis a cikin yankin dare, ya dawo kuma. Dan yau Bature ya yi jirgi an je Baitul Maqdis daga Nigeria ko daga America cikin dare, an je an gama bukatu an dawo, sai a ce ya kori wancan. Kaga wannan in ba dabba ba, ba mai yinsa. To saboda haka lawan 'yan Izala, ku kuka buɗe ƙofar zagin shugaban halitta. Idan ana so a toshe shugaba, ko da babanka ne in ya zagi manzon Allah, to ka yi raga-raga da shi, ka kore shi a ƙungiyar. Wannan shi ne asali. Ƙungiyar da ɗan ƙungiyar da duk wani ya fito ya zagi a manzon Allah a ƙungiya kaza, a kore shi a ƙungiyar, ba wani goyon bayansa da za a yi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne da wai in a cikin ƙungiyar wani ya zage shi sai a yi shiru ko a kare shi. Amma in wani Kirista ko wani ƙungiya in aka samu a cikin su wani ya ci mutuncin ma'aiki, sai a fito a yi terere kamar da gaske. Ya kuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimu bima kanu yukazzibuna. Munafikai ne. Fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai wata cutar mummuna na kin Annabi Muhammadu. Wai za laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Saboda haka duk hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, to a yanke yake, ko da fa jirwayi aka ce, au arada bi, ko da a jirwaye mai kama da mai aka ce wanka, inda ya yi wa manzan Allah, to shi kenan magana ya kare, kawai kashe shi za a yi. Kaga wannan mutum ba wasa ba ne. Shi yasa muke cewa da babban murya, duk musulman da suka gamu da wannan kiristan, wannan paston, to wallahi tallahi ko kai ko shi, duk inda kuka yi arba, in dai baka yi haka ba, to baka cika musu, kai ba masoyin Annabi Muhammadu ba ne. Saboda haka ran mu fansa ga Annabi Muhammadu. Saboda me? Wannan shine dama ta ƙarshe da muke da shi a duniya. Kuma wannan ƙofar in aka buɗe shi, A yanzu ba gani ba a Amerika ne, ina ne, human right. Saboda haka a cire dokan da in aka ce wai in an zagi manzan Allah, to mu muka kafa dokan da za mu cire? Ka ji 'yan iska ba. Mu muka sa dokan? Ba mu muka sa ba. Yanzu in kuna so a cire shi, sai ku je ku samu Rabbul Izzati. Yawa, shi ya sa dokan. Yawa haka, saboda haka ba mu ba ne. Yanzu mun isa mu ce mu daga sallah? Wani zai zo ya ce mana saboda shi ya zama shugaban kasa, ya dala na ga kuna wahala, saboda haka na ɗauke muku sallah lokaci guda 5. Akwai wani ya isa ya ce haka? Sallansa ne ko na ubansa? Na Allah ne. To saboda haka ba wanda ya isa ya zo ya ce a ɗauke hukunci na kisa ga a to wai me yasa zaka zagi manzon Allah? Wannan abu ba simple ne ba. Ba zo a kashe eto, shi ma kar yayi zagi. Wani mutum a garin nan, akwai wani babban malami, malamin yan izala a nan Yola, sai yana zagin Shehu Ibrahim. Kun san shi da ina kama sunansa, wannan ɗan gajeren, wannan ɗan gajeren yana zagin Shehu Ibrahim. Sai ya zo ya ce masa, billahi lazi la ilaha illa huwa, wani zakiru ne wanda ya yi fana'i a cikin Shehu Ibrahim, ya ce wallahi azimu, idan ka zake zagin Shehu Ibrahim, ya ce ko ni ko kai, ya ce wallahi sai na kashe ka. Wannan ya kamata a kai shi wajen 'yan sanda. Fufufufu, aka kai karansa. Magana ma ya fi ƙarfin DPO. Sai gaban CP aka ce yaya? Ya ce wannan ne, ya ce zai kashe ni. Ya ce a dalilin me? Inda magana take, commissioner police ne mai hankali, mai imani, mai tsoron Allah. Ya ce a dalilin me zai kashe ka? Me ya faru? Aka ce malam, ya ce me ya faru kace za a kashe shi? Ya ce yana zagin malamina, shi yasa na ce masa nan gaba idan ya sake zagin malamina zan kashe shi. Yawa, kaji ko ya maimaita? Ya ce a ai wannan yanzu na faɗa, yanzu in a gaban kwamishinan in ka zagi Shehu Ibrahim, ya ce sai na kashe ka a gaban CP. Ya ce a to kaji ko? Ya ce a to ai maganan da yake faɗa yana sa sharaɗi a ciki. Kwamishina ya ce to ai maganan mutumin nan yana sa sharaɗi, ya ce in ka zagi malaminsa. Ya ce to kai dole ne sai ka zagi malaminsa? Kaji ko? Kwamishina wani zai ce masa wato dole ne kai ka sai ka zagi malaminsa? To tun da shi ya yi tafi hakan nan ba zai kashe ka ba sai ka zagi malaminsa. Ya ce to kai dole ne sai ka zagi malamin nasa? In kana so ranka, ya ce to ka haƙura da zagin malaminsa. Allah ya saka wannan. To in ana irin wannan da Allah za a samu matsala a duniya. Kamar wani wanda ya faru a hukunci da aka yi shi ma wani DPO a nan Wudil a Kano, a nan aka yi a Wudil. Matasa za su yi maulidi, masoya manzan Allah. Sai 'yan izala suka zo suka ce kaf a anguwansu ba za a zo a yi wannan bidiyar ba. Sai suka hana, suka ce su kuma za ba uban da ya hana su, su 'yan kasa ne, 'yan anguwa ne. Yanzu da Allah in ban da rainin hankali, na ce zan yi abu ba ƙofar gidanku ba, ba ƙofar gidan babanka ba, ka zo ka ce ba zan yi ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Sai rigima ya tashi, aka ce to kar ya zama na rai, aka tafi police station, suka kai kara. Su 'yan izala su suka kai kara ma akan gashi cewa wayan nan za su zo su yi bidiya, su ba su yadda ba. A ce to a kira su, aka kira su suka zo. To shi DPO Kirista ne. Ya ce me ya faru? Wayan nan sun ce za mu yi maulidi, saboda haka muka ce ba za su yi ba. To ku kuma ba mun ce za mu yi maulidi, suka ce wayan nan. Ya ce kai ni fa wani ya zo me maulidi din ma tukun. Ya ce ni ban san ma me maulidin ba, me maulidin, a samu wani mutum ya fahimtar da ni tukun kafin a yi hukunci. Yawa, sai aka samu mai hankali, aka ce to maulidi birthday ne na Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wayannan suka ce za su yi birthday na Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda watan da aka haifi manzo Allah ya kama. To wayannan su kuma suka zo suka hana, suka ce ba za a yi birthday na Prophet Muhammad ba. Sai ce a'a, ku ba musulmi ba?
Ya ce su musulmai ne. Ya ce a kuma ba kwa son a yi birthday na Prophet Muhammad? Suka ce su ba sa so. Sai ce to yanzu duk masoyin Annabi Muhammadu, ya ce ya dawo nan gefe. Ya ce duk wanda bai ya son Prophet Muhammad, ya ce shi ma ya dawo nan. Sai mutane mu dama su masoya manzan Allah ne, yu suka yi suka zo daman DPO. Su ma wayan yan iska sai suka dawo. A ce ah, ya ce kuma kuna son prophet ne kuma ba ka so a yi budget, to ku ne yan isa, ku ne yan fitina. Ya ce a rubuta undertaking duk abin da ya faru a wannan taron. Ya ce to ku ne, kowa ya zo ya sa sunansa da numbansa da signing. Dukkan yan izalar suka zo suka sa suna, suka sa number, suka yi signing, suka ce to duk wanda abin da ya faru a wannan maulidi ta ku ne, ku ne fitinannu. Har yau ana maulidi. To saboda haka hukunci Allah yana cewa wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Hukunci muka rasa, shi yasa wasu sinannu suke zuwa su yi mana hawan kawara. Yanzu da azun nan wani abun ba sai ka kawo mutum aya ko hadisi. Yanzu wannan DPO aya ya kawo, hadisi ya kawo, akiliyan ya gama da su. Shi commissioner of police aya ya kawo, hadisi ya kawo, a hankalce ya ce ba zai kashe ka ba sai in ka zagi Shehu. Ya sa in na sharɗiya, in ka zagi shehunsa sai ce zai kashe ka. Ya ce masa to kai dole ne sai ka kashe masa Shehu, sai ka zagi shehunsa. Ka bayan zancen ko? To wannan shine akliyan. Da nan wani kafin magariban nan na je ta'aziyya, wani abokina muna hira, ya ce ai har muka kawo maganar masussuka, sai nake ce masa wallahi ni ga dalili ga dalili. Ya tambaye ne aka ya mika mu wani abu, nace ina dan azumi, na makara, na yi tafiye-tafiye, yau nake so in karasa sitta Shawwal ɗina, dan na bari ma gobe zan yi. Aka ce ai yau 29 ne. Na ce a'a, to ai ba lalle ba ne gobe ya zama to Shawwal. Ka fahimci zancen? Maganan tushen na ɗauko. Sai ya ce ai mun gamu da wane da wane, duk na san su a majalisa. Sai maganar sitta Shawwal suka ce ai ina su sun bi masu suka. Eh, suka ce ai su ina sun bi masu suka maganan sitta Shawwal. A'a, Malam Yusuf, ai ba a je nisa ba suka sauka. Sai shi abokin nawa sai yake cewa to yanzu kuma har kun kai matsayin da za ku yi fito na fito da zancen manzon Allah? Ha, wallahi mu ba haka ba ne, mu wallahi tallahi saboda zafin rana ne ba mu sace. A'a, ai kuka ce kun bi masussuka, yanzu ashe kuma kun kai matsayin da kun zama mai tasi ne za ku yi fito na fito da zancen shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Dukkan su suka ce wallahi ba haka ba ne. Kaga ba aya ya kawo musu ba, ba hadisi ba. Yanzu ko har wuyanku yayi kauri da za ku yi sayin sa ku fito ku yi jayayya, manzon Allah ya ce ku ce ba ku yadda ba. Ya ce masu sukan nan ba babansa ba ɗan tasi ne ba ne, ya zo ya samu babansa da iyayensa da kakanninsa duk suna bin zancen manzan Allah. Shi ne fa wani kawai tantiri rana saka ya fito ya ce bai yadda da maganganu manzan Allah ba. Daga kansa har zuwa daga kan iyayensa har ka dangana ga sahabbai, kowa yana amfani da hadisan manzan Allah. Yanzu da Malam Yusuf, kawai in ba mutum jaki ba ne, rana saka wani kawai tantirin ɗan iska from nowhere ya zo ya ce duk maganganun manzan Allah karya ne, amma shi a yadda da nasa. To waye shi? To haka ne ba abin da muke fama a ƙasar nan yanzu. Saboda me? Mun shiga hannun jahilai, jahilci yayyawa a ƙasar. Ko yanzu ina mai tabbatar muku, Malam Yusuf, inda yanzu zan ce salloli biyar ɗinan da ake yi ba daidai ba ne, salloli guda shida ne. In kirkiro sallah tsakiyar dare, wallahi tallahi sai an samu wasu masu bina. Wallahi tallahi, wallahi sai an samu wasu jahilai sun bi ni su ce gaskiya ne. Karfe 1 da dare in zo a kwalla kira, sai kaga wasu batattu sun fito. Saboda me? La taqumu sa'a illa ala ashrarin nasi.
Duniya ba za ta tashi ba sai akan 'yan iska a shirarai. Kuma in kawo dalilai, in kawo wasu hadisan da wasu ba su taba ji ba. Don shabiri da watiri nan akwai malaman da suka ce wajibi ne shi ma. Kun fahimci zance ko? To kaga yanzu zan ce to ai shafi da watiri ma wajibi ne, saboda haka kawai ƙarfe 1 na dare a fito a dinga yin shafi da watiri a cikin jami'i. In kawo hadisan, kuma hadisan suna nan. Malam, to da Allah, me yasa tsarin da muka taho gashi nan malamai yadda aka yi dalla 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 shekara 1400 da yan kai ana ibada, wani zai zo ya girkita maka tunaninka da hankalinka minti 10? To saboda haka, wa haza kulluhu ijma'un min ulama'i. Wayannan maganganun da muka irga gaba ɗayansu an yi ijima'i, malamai sun yi ijima'i, wa immatil fatwa, da a'imma masu fatawa, min ladun sahaba, tun daga sahabban manzan Allah ridwanullahi alaihim, ila halluma jarrad, har izuwa ga yau abin da ya wuce. Duk duniya an yi ittifaki cewa duk mutumin da ya zagi manzan Allah, hukuncinsa a kashe shi, a kashe shi. Kuji tun daga sahaba. Wata rana wani Bayahude da wani musulmi abu ya haɗa su. Shi Bayahudin ya ce to a je wajen manzan Allah, shi ya yadda manzan Allah ya yi hukunci. Da aka je aka yi hukunci, hukunci ba ta zo kansa ba, ya ce bai yadda ba. Sai musulmi ya ce to ina za mu je tunda baka yadda da na manzan Allah ba? Ya ce mu je gidan wajen Sayidina Ali. Ya ce to mu je. Sai aka zo aka yi sallama gidan Sayyidina Ali. A lafiya kuwa? Ai lafiya ba lafiya ba, ni da wane ne rigima ya same mu, ga abu kaza abu kaza ya faru. Na ce masa mu je wajen manzon Allah, manzon Allah ya je ya yi hukunci, hukuncin bai yi masa ba, shi ya sa na ce mu zo wajenka, kai ne za ka yanke hukuncin nan daidai. Ya ce ƙwarai kuwa, ni ne mai yankata. Eh, ni ne mai yanka wannan hukuncin daidai, ku jira ni. Ai yana shiga gida ya ɗauko gaya wa jini na wuce. Kasan ni shi nashi mai baki biyu ne. Yana shiga aka ce kai maza karanci na kare. In ba haka ba, in ya fito ya same ka, to wallahi ba za ka wanye ba. Ya ce eh, ya ce a jira ya fito. Ka san irin wannan shawara tana da daɗi. Wai an ce an ce wa ka barawa ka gudu. Ka gane ko? Ya ce ba a kinta mata, an ce wa barawa ka gudu. Kaga wannan shawara ta yi daɗi, ko da mace ce ya ba da wannan shawara, kaga dole abi. Sai yaranta can sai ga Imam Ali ya fito da abin nan takwabinsa. Ya ce ina yake? Ya ce ai ya gudu. Ya ce ai da ya saya na gyara masa hukunci. To saboda haka tun daga sahabai, ba sahabai ba, daga manzan Allah Muhammadu Rasulullahi. Wani mutum lokacin manzan Allah yana Madina, shi da kuyangansa mata guda biyu bayinsa, duk dare suna buga bandiri suna cin mutuncin manzan Allah. Yana Makka, lokacin manzan Allah yana Madina, sai aka yi fatawul Makka. Da za a yi fatawul Makka, manzan Allah sai ya ba da ka'ida wanda idan mutum ya yi haka to ya kuɓuta. Manzan Allah ce man dahala baiti Abu Sufyan fa huwa amin, wa man aglaka bab fa huwa amin. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan to ya aminta kar a kashe shi. Wanda ya ja ƙofa ya rufe to fa huwa amin, ya aminta kar a je a balle gidansa a shiga a kashe shi. Wa man dakhala bait, wanda ya shiga ɗakin Allah shi ma ya aminta ku rabu da shi. Waye bai aminta ba? Shine wanda ya zare takobi yayi gaba da gaba da manzon Allah, ya ce to wannan a gama da shi. Haka manzon Allah ya shigo garin Makka, kafirai mutum huɗu ne ko biyar su suka yi taurin kai suka zare takobi.
Amma sauran duk sun shiga gida sun ɓuya. An bayan zancen ko? Su Safwan, su Ikrima, su wane ne, su ne suka ja daga na minti 5, su ma bai wuce minti 5 ba, suka ga za a gama da su, suka gudu. To da manzan Allah ya faɗi haka, shi wannan munafiki mai cin mutuncin manzan Allah da kuyangansa guda biyu suna buga bandiri, sai ya gudu ya shiga ɗakin Allah. To abin kuma yana taba sahabban manzan Allah. Ka ce, ya Rasulallahi, wannan daman da ka bayar ba ga Ibnu Batala, ya samu dama shi ma ya shiga cikin ɗakin Allah. Manzan Allah ya ce, ai wannan hukuncin ban da shi. Ko da ya lullubu da zanin Ka'aba, manzan Allah ya ce a cire shi, a kashe shi. Malam, taba manzan Allah ba afuwa ba. Malam, ko da ka tuba fa, ba za ka karɓi tubanka ba fa. A kashe kadin za a yi, tubanka ku je ku karasa da Ubangiji. Shi ne fa hukuncin da aka yi. Maganar cewa ka zagi manzan Allah ka tuba, to waye zai karɓi tuban naka? Ce manzan Allah ce Allah cewa ya fa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Kai, wannan abun ba, wannan bawan ba abun wasa ba ne. An fahimci zancen? Ya fi ƙarfin wasa. Magana yanzu ba zagi bai taso ba fa, maganar cin mutunci bai taso ba fa, a'a, daga murya. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku dinga bayyana masa zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana wa sashin ku da sashin ku. An bayyana zancen ko? To in aka yi haka, ya Ubangiji, me zai faru? A'a, abin da zai faru ba kyau, in ji Allah. An tahabata a amalukum wa antum la tash'urun. Yace zan yi deleting din duk ibadarku, duk ibadarka za a yi ko na waye. Dalilin da aka ce maka wannan magana fa, Malam Yusuf, kullum in na ja ayan nan ina magana in maimaita wannan maganan fa, ba iri na aka gayawa fa, ba irin ka aka gayawa ba fa. Sai na Umaru ne da sai na Abubakar ba suka yi jayayya, muryansu yayi sama a gaban manzon Allah. Shine Allah ya ce zai yi deleting din sallar sai na Abubakar da Umaru, zai shafe azumin sayyidina Abubakar da Umaru, zai goge jihadin sayyidina Abubakar da Umaru, zai shafe duk ibadun sayyidina Abubakar da Umaru da hijirarsu da komai. Saboda me? Saboda daga murya a gaban manzon Allah. Dala wanda sai an gaya maka cewa gurin ba gurin wasa ba ne. An babata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ka gani yanzu ko? Innal ladzina, sai ya sake yabon wasu, innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wanda suke kasa kasa da muryarsu, Allah ya sai ya jinjina musu. Sai Allah ya sake zargin wasu, ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati. Shi yasa aka sa wa sura suratul hujurati. Innal ladzina yunadu. Yanzu ma da Yusuf ka zo gidana, mana Ali ka fito, iya zaka ce dai ba ai ba kai ladabi ba, ko ba haka ba ne? Amma akwai abin da za a ce maka kai mahaukaci ko babu shi. Amma da Yusuf kai kwankwasa mana. To shi kwankwasawa ma ba manzo Allah ba a yi masa. Ya ce salamu alaikum, mala Ali ka fito. A'a, in ni kai min kai daidai, ko ba haka ba? Amma manzon Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗanda suke kiranka ta bayan katanga, ya Muhammad ukhrij lana. Haka suke laraban kauye, in suka ce ya Muhammad ka fito mana, muna son ganin ka. Ce a mutum da mutum kamar sa'an ku manzon Allah. Allah ya ce aksaruhum la yaqiluna. Zori ginajo, mahaukata ne masu yin wannan da inji Allah. Ba su da hankali. Manzon Allah kuke cewa sai ka ce wani sa'anku, sai ka ce mutum da mutum. Ai shi ba mutum ne kamar ku ba. A nan ne su ‘yan izala ba sa fahimta. In muka ce Annabi Muhammadu ba mutum ne kamar kowa ba, su ba sa fahimta ɗin. A yanzu ne zan je gidan uban kamar ce dala malam ka fito, ina son ganin ka.
Ba ka yi min daidai ba, ka cuce ni, ka zalunce ni. A gwamna daidai da Allah ka yi imani, ka ji tausayi bayi da Allah, gwamna kaza, ka yi kaza, duk zan faɗa. Saboda mutum dukkan su mutane ne iri na. Saboda haka kuma dan na faɗa sallah na tana nan daram, azumi na tana nan daram. Amma shi shugaban halal ba magana haka ba fa. A'a, ko da magana ta yabo ne, ta girmamawa ne. Ai da ni ina gani ai abu kaza aka yi. A'a, da kai kana gani ga me ake masa wahayi yana nan, ko shawara zaka ce, ya Rasulullahi, ai wannan ruwan fa shi tun da zo aka kawo maka, ko zaka sha, yana da ɗan sanyi. Muryan za ka yi kasa da shi. Ya Rasulullahi, ga wannan ruwa. A manzan Allah, a ba a yin haka. Ba ruwa ka kawo ce, ya Rasulullahi, ga ɗan ruwa, akwai ɗan zafi, ko za ka ɗan sha. Eh, sai ka tausasa zancen, sannan ya ce eh, gaskiya yana da kyau. Amma tun daga eh gashi nan gashi nan, a wannan sa'an ka za ka yi wa ko abokinka. Ka gani ko? Shi yasa Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli. Kada ku dinga bayyana masa zance. Ka ji abu da ya ce, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana wa sashin ku da sashin ku, mutum da mutum. Shi ba mutum ne kamar ku ba, shi yasa kar ku daga muryan ku. Kuma kada ku dinga bayyana masa zance kamar mutum da mutum. Kaga yanzu ni da kai za mu bayyana zance. Ni kamar Yusuf ya baka ban kuɗi na ba har yanzu. A da Allah kai haƙuri. To shikenan. Ya Muhammadu Rasulullahi. Ka gani ko? Da ya ce yuha ilayya, ka gane girman abin. Kai ba a yi maka wahayi, ba a yi wa ubanka wahayi, ba a yi wa uban ubanka wahayi, duk zuriyar ku ba wanda ake wa wahayi. Kuma kamar ai kaga daga nan akwai difference is clear. Ka gane, Malam Yusuf? Saboda haka kuma ka je ka dubi tafsiri da Allah ya ce kullum wa aka gaya wa? Kafirai aka gaya wa fa. Ka je ka dubi tafsiri malamin ka Ibnu Kasir, ka je ka dubi duk tafasir da aka ce kul, ba kulli Abubakar da Umaru ba, ba kullil muslimina ba. Shi wannan kullin daidai take da kul ya aifal kafiruna. Dala kul ya aifal kafiruna da musulmai ake yi? Ka gane ko? To ka je ka duba a tafsirin kullil mushrikina, ka gaya wa mushrikai Larabawa cewa kulinna ma ana basharun mislukum. Ka gaya wa mushrikai abin da Allah ya ce a gaya wa mushrikai. Kai za ka zo ka gaya mana wai mu ce mu yarda annabi mutum ne kamar kowa. Allah kuma cewa yayi ya gaya wa mushrikai. Da Allah akwai aikin hankali? Allah ya ce ka gaya wa mushrikai manzon Allah mutum ne kamar, saboda su wawaye ne su gane. Amma duk da haka, duk da dai ni mutum ne kamar kuɗin, amma fa ku gane akwai bambanci tsakanin da ku. Ni ana yi mun wahayi. Kai Abu Jahal ba a yi maka wahayi. Kai Abu Lahab ba a yi maka. Duk kafiran Laraba ku ba a yi muku wahayi. Ni ne ni ana yi mana wahayi. To ashe daga nan akwai bambanci. Shi yasa duk inda ka gani akai maganar misliya a cikin Alkur'ani, ba da musulmai ake ba. Kabbin misliya na annabawan farko har zuwa kan Annabi Muhammadu da kafirai ake yi. Qalu anuminu li basharaini mislina wa qaumahuma lana abidun. Wa aka gaya wa? Annabi Musa da Haruna ne. Wa suka fada? Kafirai. Saboda haka duk misiliya na Kur'ani bai rage muku ƙwaya ɗaya ba. In dai mutane suka ce wa annabawansu, ku mutane ne kamar mu, ba za mu bi ku ba, ku mutane ne kamar mu, ku kuna kaza, kuna sha, kuna ci, ku kaza ne. In aka kawo wannan misiliyar, to kafirai ne suka gaya wa annabinsu haka. Amma matsayin musulmai a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum Wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak. Wannan shine fa in dai ana magana da muminai, to irin wannan maganan zaka ji. Ba inda zaka ji an ce ba sai na Abubakar ko manzan Allah, annabi ai mutum ne kamar ku. Ba a taɓa yi ba daga bakar hannasi a cewa musulmai annabawansu daidai suke da su, ba a taɓa yi ba. Ina hankali, malam? Ba hankali. To saboda haka lokaci ya tafi ko? Aha. So alal akalla dai abin da ake magana, wakala Abubakar bin Munzir ajma awamu ahlil ilmi ala anna man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqtalu. Abubakar dan Munzir ya ce ajma'a gaba ɗaya an yi tarayya dondozon ma'abota ilimi ala anna man sabba nabiyya, duk wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuqtalu, kashe shi kawai za a yi. Wannan fasto da ya kashe, ya zagi shugaban halitta, to hukuncinsa kashe shi ne. Amma zancen ko? Wa mimman kala zalika, cikin waɗanda suka faɗi haka, Maliku bin Anas, Imam Malik dan Anas ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Mu kuma Malikawa ne. Yahuwa wallaisu, Laisu ya faɗi haka, wa Ahmad, Ahmad shi ma ya ce haka, wa Ishaku, Ishaku shi ma ya ce haka, wa huwa mazhabu Shafi'i, shine mazhaba ta Imam Shafi'i, duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu aka kashe shi. Qala al-Qadi Abul Fadl, Qadi Abul Fadl haka ya faɗa, wa huwa muqtada qawli Abi Bakar Siddiq, shine ma yayi abin nan da faɗin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wala tuqbalu tawbatuhu inda haula'il mazkurina. Cikin wayannan da muka ambata gaba ɗaya, da Abubakar bin Munzir ɗin, da Imam Malik, da Laisu, da Ahmad, da Ishaka, da Imam Shafi'i, ko da ya tuba suka ce ba za ka karɓi tubansa ba, sai an kashe shi. Mana abu mai girma ne fa. Wa bi mislihi kala Abu Hanifa, kwatankwacinsa Abu Hanifa ya faɗa, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa Sauriyu wa ahlul Kufa, Suriyu da mutanen Kufa, wal Auza'iyu, Auza'i, fil muslimina, lakinnahum kalu hiya riddatun. Suka ce ridda yayi. Duk wanda ya zagi manzon Allah yayi ridda, wanda ya ridda kuma hukuncinsa kisa ne. وروى مثله وليد بن مسلم عن مالك، وحكى طبري مثله عن أبي حنيفة وأصحابه في من نقصه صلى الله عليه وسلم أو بريء منه أو كذبه. Ko ya karyata manzan Allah. Kaga yanzu a nan maganan masu su kama hukuncin sa kashi kisa kashi na. A wannan hadisin, a wannan zancen, masu su kama hukuncin sa kisa ne. Duk wanda ya karyata manzan Allah hukuncin sa kisa ne. To akwai karyatawa da ya wuce kace kai baka yadda da zancen manzan Allah magaba ɗaya ba? Kamar zancen ko? Wa kala Suhununun fi man sabbahu zalika riddatun kazzandaka. Wannan ya ce ridda ne kamar zindiki. Wa ala haza wa qala ilahu fi istibabatihi wa takfirihi wa hal qatluhu haddun aw kufrun. Anan ne ya ce an samu khilafi. Shin kashe shi haddi ne ko kafirci ne? Ma'ana haddi, in aka yi maka haddi, in ka je lahira ba wani laifi. Ko kuma kawai haddi ne na ya ƙirga ya kafurta. To ni in aka ce to zan ce ya kafurta. Ba aka abin da suka faɗa ba? Yawa. Kama sanu bayyinuhu fil babi, ya ce fil babi sani, kamar yadda za mu bayyana shi a babi sani, a babi na biyu. Za zo su yi bayani. Ƙarshe dai magana shine wanda ya zagi manzo Allah ba haddi ba ne, ya kafurta ne. In ji Alkali Iyad. Wala na'lamu khilafan fi istibahati dammihi bainal ulama'i al-amsari wa salaf al-umma, wa qad zakara ghayruhu wahid al-ijma'u ala qatlihi wa takfirihi, wa ashara ba'd az-zahiriyya wa huwa Abu Muhammad Ali ibn Ahmad Farisiyu ila khilafi fi takbirihi mustakhiffi bihi. Yace kai ba a samu wani saɓani ba a wajen malamai cewa a kashe shi kuma ya kafurta ba. Ba a samu saɓani aka ba. Kafiri ne kuma kisa sai ce ba saɓani akan wannan. To mu saya daga nan saboda lokaci yayi. Wa ma'aruf ma qaddamnahu. Abu sananne shine abin da muka gabatar, shine duk wanda ya zagi manzon Allah ya kafurta, a kashe shi. Ka gane ko? Wannan shine zance mafi shuhura, mafi bayyana. Kala Muhammad bin Sahnun: ajma'al ulama'u anna shatiman nabi sallallahu alaihi wasallam mutanakkis lahu kafirun. Ku ji zance ko? Duk me ya ce? Muhammadu bin Sahnun ya ce ajma'al ulama'u, malaman duniya kaf sun yi ijma'i, anna shatiman nabi sallallahu alaihi wasallam, mai cin mutuncin manzon Allah, mai zagin manzon Allah, almutanakkisa lahu, wanda yake nema ya rage wa manzon Allah daraja, kawaye kalawa turamol, kamar lawar turamol da yake rage darajar manzon Allah, dukkansu kafirun, suka ce ya kafirta. Ka gane ko? Wal wa'idu jarin alaihi bi azabillahi wa hukumuhu inda ummati, hukuncinsa a wajen al'umma alkatulu, shine kashewa. Wa man shakka kubrihi wa azabihi kafara. Subhanaka allahumma. Mun zo ƙarshe ƙarshe kuma ta yi muni. Duk wanda ya yi kokonto da kafircinsa, duk wanda ya yi kokonto da azaban da za a yi masa, kafara, shi ma ya kafirta. Wanda ya zagi manzon Allah, an ce masa kafiri ne, baka yadda ba. Wanda ya zagi manzon Allah za a kashe shi, baka yadda ba, ka kafirta kai ma. To saboda haka yanzu idan muka dubi wannan, duk 'yan izalar Nigeria sun kafirta. Wanda sun yadda Lawan Turamol ya zagi manzon Allah suka goyi bayansa, dukkansu sun kafirta. Kun ji hukunci sabo dal, amma daga Alkali Iyad, ba daga ni ba. Ni ba kashewa na yi ba, rataya na yi. Kamar zancen ko? Gashi abin da aka wal ma'arufu ma qaddamnahu. Qala Muhammad bin Sahnun: ajma al ulama'u anna shatiba nabi sallallahu alaihi wasallama al mutanakkisa lahu kafirun, wal wa'idu, azaba kuma jarin alaihi bi azabillahi, daga azabar Ubangiji yana gudana gare shi. Wa hukumuhu, hukuncinsa inda ummati alkatulu, hukuncinsa a wajen al'umma kaf gaba ɗaya kashewa ne. Wa man shakka, wanda yayi kokonto